Tima Film Production ke gabatar da sabon shiri mai suna
Kin dawo kuma haka duk ranki a ɓaci, lafiya?
Ko soyayya kika shiga ne?
Aisha!
Mama.
Malama, ya sunanki?
Sunana Aisha.
Ga ta can ta zo, ga Aisha can. Bari na je ka ga ta can ta zo wallahi.
Ga kowa ba.
A'a, bari ka gane.
Ni ban ga kowa ba a nan.
Tina Aisha, kwanciyata Aisha, suturata Aisha.
Ka fara tabuwa akan soyayya, ina Aisha take?
Yana nan tafe.
Kai kuturu mai kai wa Allah ya baka ido ya hana ka yatsa ya baka ido irban ka bewa.
Wannan wani irin shashanci ne? Kana ina?
Kai da Allah malam, saurara mun.
Kai!
Yawwa!
Shargalle! Gidan Shargalle nan ne gidan da muke fatan mu ga mun more.
Ni ne ne rawa tsirara.
Ai inda zo kake ka harle ka kwatalle ka tara ka bodara ka gwangwaje ka bodare kai war ka jami ka war hila kai lantarki kai gidan Hargalle.
Shargalle!
Haka gidan kuma ya zama gidan suya waina?
Wallahi ni ma ita ta zo sai har ta 150 za ta zo.
A haba.
Allah.
Na zauna a Matuwaf a lokacin da mu in muna cahiya muna rawa saboda jin daɗi na. In na rasa abin da zan baka yi maka liƙi da kwandon tumatir.
Shargalle!
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka so ta ɗauke ta buya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiya ce kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me ya zan.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama zuciyar ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki ka bari man a dan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ninka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan hada-hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.
Kowa na hada-hada.
Ba za ki iya guduwa mu. Tashi mu tafi. Ko da ƙarfin tsiya sai mun tafi. Yarinya kamar wannan ka sa ta a gaba ka ce za ka riƙa damƙar ta, ina za ka yi ta? Na damƙe ta.
Wannan fa hijabin da nake sakawa mutunci na fa nake karewa da mutunci.
Da muka haifi 'ya'ya kyawawa sukan zo mana tamkar jari, amma ban da ke.
Ai kuwa zan kawo ƙarshen lamarin.
Tashi mu shiga ciki.
Bayan da za a yi wa yarinya hukunci ko in ce ga abin da ya kamata da ita, kawai shi kenan suke.
Tsohon na gadu dama ashe neman ta kake yi? Na mare ka.
Kai baka da kunya ne?
Me matsalar ka da ni ne?
Kin ga wani abin mu cikin rufin asiri.
Babanki bai san halin da ake ciki ba, so ke sakin tona mana asiri ya san abu.
Ki kiyaye ranar da raina zai ɓaci. Ba na son ki ga fushina.
Ko kin san cewa Kamis bai dace da ke saboda ke mutuniyar banza ce.
Ƙaramar karuwa, ina za ki je?
Ni ba a raina ni kuma ba na raina mutum.
Kai ne mahaifin Robert? Babu ke babu shi.
Na shiga uku. Dan Allah Abba ka bani. Ina son Jabir wallahi, kar ka hana ni Jabir.
Allah ya ƙara ma imani. Allah kuma ya ƙara ma martaba. A yau idan na je gidan Shargalle, wai zan fanna rawa. Yau in na fara rawa sai ugu na ya fita.
Ai in dai so kake ka harle ka kwatalle ka tara ka bodara ka gwagwaje ka bodare kai warka jimi ka warhe lafiya lantarki kai gidan Hargalle.
Allah
mana.
Ina tara karuwai, ina tara 'yan daudu, ana gwagwatsula, babu abin duk da basu faɗa ba.
Wannan muka haɗa aljanna kace ka san na yi kwashi na ya bushe.
Dan gidan malamai ne ni.
Baka cizo.
Allah ne ya kiyaye.
Wallahi tallahi.
Kace kai kuma me zan yi da kai? Da Allah ku tashi ku bani guri in wuce.
Ake ni ma da ni ma dama mai zan dake abu kamar buta.
Kai da Allah malam saurara mu.
Ka gaya musu a Agege mu ne da kwalakin iska.
Kware kuwa.
A nan muka kula biyar mu.
Kware kuwa.
Ka manta a nan kai rawa tsirara.
Ko su saurari iskar bazara, wallahi sai an yi ruwan kashi.
Matafiya wani sabon shiri ne mai tafiya da hankalin ma'abota kallon fina-finan Hausa daga DZ Film Productions, kamfanin da suka yi fice wajen binciko muku mashahuran labarai waɗanda suka yi daidai da ra'ayinku domin ganin gyaran mu'amalar rayuwarku.
Me yake faruwa?
Irin soyayyar da kike yi masa ce ta tsare irin soyayyar da take kike min bayan ni ne ubanki ne na ke.
Ba ni da kamar ka, amma wallahi ba zan iya cire shi daga zuciyata.
Matafiya hargitsin mu'amalar wasu abokanai waɗanda kowanne ike ji da baiwar da Allah ya yi masa domin cimma burinsa akan duka abin da isa a gabansa. Matafiya shirin Bambanci da sauran fina-finan da kuka saba kalla.
kan ɓarawo a gida.
Domin kallon wannan shirin a duk lokacin da aka ɗora a tashar Matafiya Hausa TV a duk ranakun Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Domin haka danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin mallakar mashahuran shirye-shiryen.
Ki rabu da wannan saurayin naki.
Wato matafiya ne mu.
Wallahi in dai na gano wacce nake so, aure na zan yi na huta kawai.
Yanzu gashi yarinya ta tabbatar mu juna biyu gare ta.
To wallahi kowa ya ci tuwo da ni, wallahi miyar ba bai sha ba.
Kar ku manta, Matafiya Hausa TV.
Matafiya ne.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
An kwana.
Lafiya.
An tashi lafiya.
Lafiya kalau.
Ya masu wanka.
Alhamdulillah.
Dole kin gani mun girma, mun balaga, mun zama katotuwa gandan ganda. Kuma ba mu yi aure ba shine muna neman sadaka, dole ki taimaka ki mana aure.
Kai yanzu dan Yarba auren da a taimaka ai ma?
Wallahi muna neman taimako, dole a taimaka mana.
Auren to mu yi wa kanmu mana.
Ke ba ki aure ba.
Mu ma muna zaune ba mu yi auren ba, bare mu zo mu ce za mu yi ma.
Wallahi mun roki Allah, mun roki Allah, amma yanzu ina ga layi ne bata biyo ta kanmu ba yanzu, wallahi shiru ne.
Ka shiga kasuwa ka je ka nemi kuɗi ka samu sai ka je ka yi aure. Amma ba za ka zo ka dinga bin mutane kana cewa a yi ma aure ba.
Mu ba kuɗi, mu talaka ne ba kuɗi.
Ai shiga za ka yi ka je ka wahalta ka samu sai ka je ka yi aure. Ni ma da nake zaune ba auren ne da ni ba.
Ne wa kaina mana.
Katuwa da ke baki shiga daga ciki ba?
Ban shiga daga ciki ba.
Mu dai sai mun shiga daga ciki, Allah ya ki mana aure Allah.
Kai ya haka za mu da kai?
Allah Ko ki mana aure ko mu siyu ban mana.
Ka ga hauka. To bari ka gani. Ni ne zan ma auren?
Ba ki mana aure ba.
Kai wannan irin daga ina kake ne?
Daga Ibadan.
Kawai ka zo ka ce sai an ma aure?
Sai kin mana aure ko mu siyu ban mana.
To mu mi wa kanmu mana. Ka ci ubanka ne. Mu ci ubanmu ko ka ci ubanka?
Kar ki zage mana.
An zage ka, mu ci ubanka. Kutumar ubanka.
To sake mu.
Na kina sake ka. Aure za a yi maka ko?
Eh wallahi.
Haka ka ce ko?
Eh.
To ina zuwa, bari na zo, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.